Barkanmu da Juma'a. A baƙona na yau.
Ali Nuhu.
To, barka da Juma'a.
Barkanmu dai jama'a. Da fatan duk kuna da lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wani sako ne kake da shi ga masoya? Kaga dai gobe za a yi, me ake kira ne, election ko?
Ƙwarai, ƙwarai.
Good. Akwai wanda ma ya fata gani a wannan ina ya turo min ya ce da ni, ai ba jam'iyyar ku ɗaya da yanzu abokin naka ba, aminin naka, dole yanzu sai kun bata. To ni kawai so nake yi ka ɗan yi musu jan hankali na yaya ake yin siyasa, kuma siyasa kada ta shiga cikin al'amuran wai yan uwantaka da rayuwarmu.
To, salamu alaikum jama'a, barka da warhaka. A taƙaice dai kun san dai gobe za a yi zaɓe. Siyasa halakci, kuma yana da kyau a ce kowa ya zaɓi gwaninsa, yana da kuma dalilansa na son gwaninsa. So mu yadda muke yi, muna yin siyasa ne ba gaba, ga muna muna aiki tare, amma kowa da ra'ayinsa. Saboda haka dan Allah a yi zaɓe cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali, kowa ya je kaɗa wa gwanayensa ƙuri'a ba tare da tashin hankali ba. Wannan shine muke kira gare ku gaba ɗaya.
Kun dai ji. Shi ka kin ga Gawuna, Garo, ni Abba, amma wannan abun bai taɓa taɓa relationship ɗinmu ba, alaƙan mu, dangantakan mu tare. Yanzu yanzu ma ina office ɗinsa kun gani, kuma a nan zan ci abincin rana na, a nan zan yi duk abubuwa na. Fine and good. Yanzu dai kowa ya je ya zaɓe, kuma idan aka yi zaɓe a yi ta addu'a. Amma ni dai Abba nake so, kasan dai Abba dai zai ci ko?
Na san Abba kake so.
Eh, a shi zai ci. A shi zai ci, kasan.
Yanzu ci kuma ai mun bawa Allah ko kuwa? To Allah ya tabbatar mana da alheri.
Allahumma amin.
Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi, kuma wanda zai taimaki al'ummar jihar Kano da kuma kawo ci gabanta.
Amin. Amin. Thank you.